In har akwai wani abu wanda ɗan adam yake iya rabawa a duniya, yake tunanin cewar zai bani akan sai na rabu da Kawu Sumaila, to ya riƙe wannan abun ko me shi, ba na son sa.
Har yanzu kana sanye da jar hula ko kuwa ba ka je ba ka cire?
Har gobe ina sa jar hula, har gobe ina sa jar hula.
A tsakanin mai gidan naka Sanata Kawu Sumaila da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, idan da za a ajiye a faifaiwa za ka zaɓa misali inda yau za a yi zaɓe?
Inda za a yi zaɓe a takarar gwamna?
Ko a wace takara misali in suka ja layi.
Kawu Sumaila zan zaɓa.
Idan yanzu misali aka zargi cewa ka tsaya a Kwankwasiya domin ka yi wa Kawu Sumaila leƙen asiri, an maka adalci?
A'a, ba yi mun adalci ba. Ba ma asirin bare in leƙa. Ni suna na Alhaji Anas Abba Dala daga nan jihar Kano.
Kana cikin 'yan siyasa a jihar Kano, musamman a ɓangaren Kwankwasiya daga kai suna, kamar ka ce kai kana tare da mai gidanka Sanata Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu wanda ya koma jam'iyyar APC, kamar me hakan ke nufi ne?
Wato abin da yake faruwa, Malam Zaraddi, akwai mutanen da suke ganin cewar kamar alaƙa ta da kusanci na da shi distinguished Sanata Kawu Sumaila kamar ya samu rauni. Saboda dalilin ina tare da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kamar na yi wa Kawu Sumaila butulci, ko kuma na rabu da shi, ko kuma a'a ba na yin abin da ya kamata na yi. To shine na fito na shaidawa al'umma cewar in har akwai wani abu wanda ɗan adam yake iya rabawa a duniya, yake tunanin cewar zai bani akan sai na rabu da Kawu Sumaila, to ya riƙe wannan abun ko me shi, ba na son sa. In dai ɗan adam yana da aljannar da yake iya rabawa, ka san ɗan adam ba iya ba da aljanna, Allah ne yake ba da aljanna. To ƙwaƙƙoluwa ita ce ƙarshe dai ɗan adam a ce masa aljanna. To in dai ɗan adam ne yake da ita wanda aljanna ta ce ƙarshen misali kenan. Misali.
To amma me ya sanya ka kake da irin wannan biyayya haka ga shi Kawu Sumaila mai ƙarfi?
Saboda na san waye shi, na san kyakkyawar zuciyarsa akan wannan al'ummar tamu. Na san kyakkyawar zuciyarsa akan al'umma. Ba yana duk abin da Kawu yake yi a duniya, ina tabbatar ma wannan, kuma ko ranar alkiyama Allah in ya tsaye da ni zai tambaye ni, ina da hujja a gaban Allah. Duk abin da Kawu yake yi wannan faɗi tashi ba yana yi bane dan kansa ko dan 'ya'yansa ko dan matansa ko dan 'yan uwansa, yana yi ne don wannan al'umma da addini.
Amma kamar kai goyon bayan da kake nuna masa irin wannan mai ƙarfi haka saboda taimakon da ya maka a rayuwarka a siyasance ne ko dai menene?
Ba taimakon da imun ba. Ba dan taimakon da imun ba ne. In dan taimakon da imun ne ba zan fito in faɗi wannan abun ba. Dan kyakkyawar manufarsa akan al'ummar musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Zuciyarsa mai kyau ce akan 'ya'yan al'umma, irin abin da yake wa 'ya'yan al'umma, 'ya'yan talakawa, nauyin da yake kansa ne da al'ummanmu za ta ci gaba. Harkar ilimi, harkar lafiya, taimakon mutane, dukkanin wani abu wanda ka sani wanda ɗan adam za a seta shi ya samu rayuwa mai kyau. Wannan dalilin ne yasa nake da wannan confidence din akan Kawu Sumaila.
Kana wannan magana kana cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ko dai ka bi Kawu ɗin kana APC?
Ai ni yanzu maganar da nake ma Malam Zahraddini, ni ba maganar NNPP Kwankwasiya ko maganar APC Gandujiya nake ba. Ni tsakanina da Kawu Sumaila magana ce ta ƙauna da soyayya, duba da abin da yake yi wa al'umma. Ba magana jam'iyya yanzu muke yi ba. Yanzu magana muke yi ta cewar wane ne isa al'umma a gaba i taimake su. Gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ina tare da shi. Mai mutunci ne, karimi ne, yana da kishin al'umma. Na san waye Abba Kabiru Yusuf, na san yadda yake da san al'umma Kano da san ci gaban Kano. Na san yadda Kawu Sumaila yake da san ci gaban Kano da al'umma Kano da Arewa da ƙasa gaba ɗaya. Haka shi ma mai girma gwamna. Amma wasu ne suke ganin cewar ai kamar alaƙa ta ko kuma na shiga cikin wani kundi na butulci ko na shiga cikin wani kurokandu na rashin kyautatawa. To bari in fito in gaya wa duniya matsayata. In har wani abu Allah yake ba zai iya bani wanda sai ya zamo silar tonan asirin Kawu, to ko meye wannan abun da Allah yake bayarwa, in dai sai ya zamo tonan asiri na ya zamo Kawu tozarci, to ina roƙon Allah ko mulki ko kuɗi ko nasaba ko ɗaukaka Ko ilimi ko me ake bawa, in dai shine silar tonon asirin Kawu a tare da ni, to wannan abun kada Allah ya bani shi.
Har yanzu kana sanye da jar hula ko kuwa ba ka je ba ka cire?
Har gobe ina sa jar hula, har gobe ina sa jar hula. Ko yanzu na ga dama zan ɗauko jar hula ta, zan shiga ko ina da ita a Kano, kuma ina girmama mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma zan ci gaba da girmama shi, zan ci gaba da kare masa mutuncinsa.
A tsakanin mai gidan naka Sanata Kawu Sumaila da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, idan da za a ajiye a faifaiwa za ka zaɓa misali inda yau za a yi zaɓe?
Inda za a yi zaɓe a takarar gwamna?
Ko a wace takara misali in suka ja layi?
Kawu Sumaila zan zaɓa.
Sanata Kawu Sumaila za ka ɗauka?
Kwarai da gaske. In ka ajiye mun Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ka ajiye mun Kawu Sumaila, ka ce mun ƙuri'a ta ɗaya ita ce ta ragewa zan zaɓa, Kawu Sumaila zan zaɓa.
To amma wannan ba ya zama kamar misali wani zai ce kana ƙoƙarin ka yi ma shi kansa gwamna Abba Kabiru Yusuf ɗin wani abu mai kama da butulci ba, saboda ya baka mukami a gwamnatance, kuma a yanzu haka ma ana ganin kamar har yanzu kana da wannan mukami.
Ai bari ka ji Malam Zaraji. In ka ajiye mun Kawu, ka ajiye mun Abba, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Kawu zan zaɓa. Bayan Kawu, ba na jin akwai mutum biyu a duniya wanda za ka ajiye mun su ko mutum ɗaya in kuma in zaɓa Abban. Abban shi kuma zan zaɓa. Ka gane? Ma'ana abin da ake cewa shine kowanne irin ɗan adam a duniya ya zamo mutumin da yi mu'amala da shi aka san shi da shi, kuma mutumin nan ba an san shi a matsayin mutumin kirki mai son taimakon al'umma, to in an san ka da shi, to wannan abin da kuka to da shi ya dore. Ko shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru su yau ije ni cewa na rabu da Kawu na dawo gurinsa, to shi kansa zai yi shakkai ba Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba. Duk wanda ka sani a duniya in ya san rayuwa ta aka ce yau na rabu da Kawu na dawo gurinsa, ina so sai tonan asirin Kawu, to zai ce zai samu kwashin mark na tambaya cewa ni ba mutumin kirki ba ne.
Amma kuma magoya bayan shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Kwankwasiya suna ganin mai gidan naka Kawu Sumaila kamar ya musu wani abu mai kama da butulci, sun taimake shi sun ba shi takara, wato shi kuma ya basu yanzu. Kai kuma ka ce kana da jar hula, kuma ka ce shi wancan ɗin da ake ganin kamar ya kauce wa Kwankwasiya, ya yi nesa da Kwankwasiya, ka ce kuma shi mutumin kirki ne. Me kenan misali jama'a za su ɗauka?
Ai duk waɗanda suke cewa Kawu ya yi mutunci ko ya canza zau ko ya yi kaza, ba su san ma me ake kira ai mutunci ba. Ba su san me, saboda ka san yanzu Malam Zaradin siyasa ta koma kafofin yaɗa labarai, yaro bai san yadda ake, bai san ma adadin ballot paper nawa ce a akwati ba, sai ya fito sai ya ce ai wani ba shi da zo i kafa media i abin duk da yake so. Amma menene ma butulci, menene me aka yi na butulci, kuma me aka yi wanda za ka iya kallon Kawu ka ce ma butuli ne shi? APC nan fa da Kawu koma, Malam Zaradin, wannan APC fa da Kawu koma, sharaɗin farko shine akan aiwa al'umma Kano adalci, a bawa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf gwamnatin da al'umma suka zaɓe shi. A Imo gashi nan shugaba Muhammadu Buhari ne yake gwamna, Supreme Court ta ɗauko mutum na huɗu a Najeriya ta bashi gwamna, har yanzu shine gwamna a Imo. Mutum na huɗu fa wanda izo na huɗu a zaɓe, gwamnan da yake ci yanzu yana ƙasa baya komai. A Najeriya fa aka wannan, a Imo gashi nan yana har yanzu shine gwamna. Amma shi Kawu shi suka je suka zauna, bidiyon na nan, a gidan na nan, akan cewar lalle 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 ai adalci wa mutanen Kano, abin da suka zaɓa shine mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf a basu. Shine fa dalilin koma Kawu APC. To menene butulci? Amma idan mutane sun fito suna yin magana an yi butulci, an yi kaza, an yi kaza, to baka da yadda za ka iya yi domin siyasa ake yi, kuma lokaci zai zo. Bahaushe ya ce Allah ya bamu ido ranar kuka.
To Anas Abba Dala, misali a ƙarshe a tambayar da ne maka ɗazu, jama'a jihar Kano za su so su san wannan. Kana cikin jam'iyyar NNPP ko ka bi Kawu Sumaila kana APC?
A ni ba na APC.
A ina kake?
Ni Kawu na?
A wace jam'iyya kake yanzu?
Ai da ma magana ba ta gundarin jam'iyya ba ce. Ita magana ba a fara ta akan jam'iyya ba.
Idan yanzu misali aka zargi cewa ka tsaya a Kwankwasiya domin ka yi wa Kawu Sumaila leƙen asiri, an maka adalci?
A'a, Ba a yi mun adalci ba. Ba ma maganar leƙen asiri a Kwankwasiyar. Ba ma asirin bare in leƙa. Ra'ayi, mutumin da ya kai shekaru irin na ya kamata a ce yana da ra'ayi irin nasa. Maganar da ake dama gundarinta shine an san ka da wani, ana ganin ka bashi kai ba mutumin kirki ba ne. Wannan ita ce. Don haka ina so in tabbatar wa da duniya, in tabbatar wa da duk wanda yake ji, Malam Zahraddeen, babu wani mahaluki a yanzu wanda yake taka doron ƙasa yake tafiya yake da abin da zai iya tsorata ni ko zai firgita ni ko zai sa ni in rabu da Sanata Kawu Sumaila, babu shi. Kuma ba wani mutum wanda za ka ajiye.
Kuma duk da kana sanya jar hula.
Ina sa jan hula ta har gobe, kuma ina girmama jagoran jan hula, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina kuma girmama mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma ina ci gaba da kare masa mutunci a duk inda na tsinci kaina, kuma zan ci gaba da kare masa mutuncinsa. Kuma na san yana son al'ummar Kano kuma yana da kishin Kano. Ina so in gaya ma ba wani ɗan adam wanda yake a duniya wanda yake tafiya a yanzu domin mahaifina Allah ya masa rasuwa, to ba wani ɗan adam wanda a yanzu a duniya wanda ga Kawu Sumaila in ƙuri'a ta ɗaya ce ta rage zai zama ko me zai zama a duniya, zan zaɓi wannan mutumin na rabu da Kawu Sumaila, babu shi a duniya kowa shi.
Anas Abba Dala, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
DW Hausa Hausa Hausa.